Kuma murna da ya ce yana yi wai Sanata Marafa ya bar jam'iyyar APC. Malam Abdullahi Jani, kai mashi albishir. Wallahi ya rage wuri. Wannan murna da yake, in har ya abu, to ya bari zai ga hawaye irin na siyasa ba da daɗewa ba. Zai ga wannan aure da aka yi tsakanin Abdulaziz Yari da Matawalle, aure na siyasa. Zai ga yanda zai ƙare, tun da auren nan babu sadaki cikin shi. Zai ga abin da zai faru. Tun daga lokacin da Sanata Marafa ya ayyana ficewar shi daga jam'iyyar APC, a cikin jam'iyyar APC kawai na Zamfara da Najeriya, inda su sun ji waɗanda suke buga mashi waya kuma suna ba shi goyon baya, kuma su ma sun ba shi tabbacin cewa suna nan tahi, wallahi duk wannan magana da ba su yi ta ba. Sannan cikin magana shi kuma, ina so in koma cikin magana shi, Malam Abdullahi ya ce kuɗin ma da aka ba shi distinguished Sanata Kabiru Marafa bai ba kowa ba. To ya kamata ya koma waɗanda suka gaya mashi maganar nan ya tambaye su kahin ya yanke wannan hukunci. Malam Abdullahi, wannan magana.
Idan ka fahimci maganganun shi Anas Kaura, shi ma ya ce kamar shi ma zonal coordinator ne, ya kamata idan har an ba da shi ma ya kamata a bashi wani abu, kuma ya ikirarin cewa kamar ba a bashi ko sisi ba.
Malam Abdullahi, nan zan je maka ai. Ni ina sakataren wannan kwamiti. Kwamitin mu guda da ni da shi, kuma an ba mu kuɗi na wannan, kamar yadda ya ce shi zonal da an ba mu kuɗi da ni da shi da wannan kwamitin. Kuma ya kawo ƙungiyoyi da yawa waɗanda ni da hannuna na ɗauki kuɗi na miƙa ma AA Ƙaura. Don haka wannan magana kawai shaci faɗi ne. Sun ga cewa shi Sanata Marafa bai da wani abu da za ka ɓata shi. Amma saboda su ɓata mashi suna ne, yadda su sunayensu suka lalace, to shi ne shi ma suke ƙoƙari su ma dole da ƙarfi, tunda ya nuna shi talakan Zamfara ya dame shi, bai da abin da yake so ya ga jihar Zamfara ta zauna lafiya, ba zai yarda a haɗa kai da shi ba a ci gaba da cin amanar al'ummar jihar Zamfara. Duba da halin da muke ciki na rashin tsaro, babu kasuwanni, ba mu iya noma, ba mu da aminci a gidajen mu alaji. Wannan jam'iyya ta APC ta jefa mu cikin masifa da bala'i, kuma dole ne mu hito mu ma duniya bayani domin su fahimci halin da muke ciki.
Amma da gaske ne shi Sanata Kabiru Marafa bai wuce ƙananan hukumomi uku ko huɗu ya je ba a lokacin yaƙin neman zaɓen Bola Ahmed Tinubu a shekarar 2023?
Malam Abdullahi Jani, ina son kai kaga ɗan jarida ne, to ka zama investigative journalist.
Muna tare da Honorable Muzakiru Sidi Bawa Tsafe, ɗaya daga cikin jigajigan siyasar gidan Sanata Kabiru Garba Marafa, a tsohon sanata daga jihar Zamfara. Honorable Muzakiru Sidi Bawa Tsafe, barka da ziyartar DW Hausa.
Malam Abdullahi, yana godiya.
Ba da jima wannan ba an ji ainihin Sanata Kabiru Marafa, a jagoran ko a tafiyar siyasa, ya ayyana cewa ya fice daga ainihin cikin jam'iyyar APC. Wani ƙara haske za ka mana dangane da wannan mataki da jagoran naku a siyasance ya ɗauka?
Malam Abdullahi, duk bayanin da za mu yi shi mai girma sanata ya riga yi shi kuma ya faɗa ma duniya, ina ga kai ma hira da kai. Mun riga mun ayyana ficewarmu daga ita wannan jam'iyya ta APC tun satin da ya gabata. Don haka wannan bayanin ya riga ya shiga cikin duniya, kowa ya ji cewa mun fita, duba da la'akari da cewa dai mutanen Najeriya ma ba su tare da ita, sun riga su ma kansu sun yi sallama da ita. Ba wai mu ba ne kaɗai muka hita, kusan duk rabin al'ummar Najeriya ma sun riga sun bar APC.
Ya yi magana cewa kamar ya ba jam'iyyar APC gudunmuwa, a yayin da ita kuma jam'iyyar APC ta hito take kalubalanta shi cewa kamar babu wata gudunmuwa da ya ba da. Me za ka ce dangane da waɗannan cin karan kalamai da ake samu tsakanin ɓangarorin biyu?
To ya kamata da an tambaye su wace irin gudunmuwa suke nuhi bai ba su ba, domin ita gudunmuwa ta siyasa ita ce mutum ya amfani da ƙarfin shi da ma abin da yake da shi na aljihu da mutanen shi da ya daɗe yana ginawa a domin kawo mata ci gaba. Kuma distinguished Sanata Kabiru Marafa kowa ya san irin kalar siyasa shi, ɗan gwagwarmaya ne a ba tun yanzu ba, da mutane suna manta tarihi ne. A mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa shine sanatan da ina ga 2015 aka zaɓa wanda duka faɗin Najeriya ba samu wani sanata wanda yawan ƙuri'un shi ba.
Kamar ana magana cewa yanzu shekaru sun cin mashi, bai da wani tasiri a siyasa, saboda haka babu wata illa ma da zai iya kawo jam'iyyar APC dan ya fita.
To ko yanzu in ka duba zaɓen da ya wuce yanzu a mazaɓar shi kawai ta 'yan dotan daji, a ina ganin babu wata jam'iyya da ta ci ta, don kusan in ka duba alƙaluman Ƙuri'un za ka duba cewa kamar ka zuba ruwa ne cikin duro, ka ɗauko ƙwarar tsintsiya guda ka sa ciki ka zari. Domin a mazaɓar 'yan dotan daji kawai sai da ya ba jam'iyyar APC ƙuri'a 5,158, wanda ita jam'iyyar PDP tana da 860 kacal. A gwamna kenan. A ɗan majalisar jiha sai da ya bata ƙuri'a 5,077, jam'iyyar PDP wadda ita kuma tana da ƙuri'a 863 kacal. To irin wannan zaka ce wani girma ya kama shi? Girman ka ai akwatinka, ba babban riga ba ce ko kuma yawan tarin motoci da jiniya.
Kana wannan maganar ne a watakila kamar kana ba da bahasin abin da ya faru a zaɓen 2023. A su kuma
Kwarai da gaske.
Masu
Zaɓen 2023 nan nake ma magana shine ya samar ma ita jam'iyyar APC waɗannan ƙuri'un a mazaɓar shi kawai.
Masu wannan ƙalubale abin da suke magana cewa a 2027 da ke tafe ko mazaɓar shi ma ba zai iya kawowa ba.
To ai wannan misali ne na baka, wannan zaɓe ne da ya wuce, wannan da ya gabata na 2023, na 2023 da ka faɗi, shine ya ba ita jam'iyyar wannan ƙuri'un a mazaɓar shi kawai. Sannan kakka manta ya wakilci Zamfara ta tsakiya ne a kusan shekara 8. To kaga wannan a mazaɓar shi kenan kawai ta 'yan dotan daji. To ina sauran ƙananan hukumomi guda huɗu da ya wakilta?
An yi zargin cewa ko lokacin da ainihin yake magana cewa kamar shine coordinator na yaƙin neman zaɓen Bola Ahmed Tinubu, alhorma ce Bello Matawalle ya yi mashi, saboda shi Bello Matawalle shine kamar campaign coordinator na arewa maso yammacin Najeriya. Sai ya ga to tun daga Kabiru Marafa bai da komi a hannun shi, bare ya bashi wannan mukamin na coordinator a jihar Zamfara.
To, ban tunanin haka. To ka ɗauka ma Malam Abdullahi haka ne, a cewa shi ne ya ga cancanta, domin ai sai ka cancanta ake ɗauka abu a baka. So ya kamata a tambaye shi mai girma tsohon minista, tsohon gwamna ta minista Bello Matawalle Maradun cewa me ya gani ga shi Sanata Kabiru Marafa ya ɗauke shi ya bashi wannan a kujera ta shugabancin wannan shugaban yaƙin neman zaɓe na shi Bola Ahmed Tinubu. Ai ba za ka ba mutum abin da ka san ba zai iya maka ba. Capacity ɗin shi Sanata Kabiru Marafa ne ya gani.
Abin da 'yan ɓangaren shi Bello Matawalle suke magana cewa kowannen coordinator ɗin da aka bashi babu ainihin ma ba wata gudunmawa da ya bayar, ko yaƙin neman zaɓe bai je ba, kuma babu dai ma wata gudunmawa suke cewa da ya bayar.
Malam Abdullahi, komi mutum yana iya faɗi akan wannan zahin hitashi ne ai. Ai suna jin ciwo na barin jam'iyyar APC ɗin da ya ne. Ina son in koma maka waccan magana baya da kai. Idan har shi mai girma tsohon minista ya dubi Sanata Kabiru Marafa ya bashi wannan matsayi kamar yadda suke cewa, ai yana ganin yana da capacity da capability ne da ya yi delivering abun da wannan assignment ɗin da aka bashi. Kamar kai ne yanzu, Malam Abdullahi Jana, ai ɗan jarida ne kai. To kaga ba zai yiwu a ce an kawo mutum asibiti za a yi mashi tiyata ba, kawai a buɗe maka ɗaki a ce ka je ka yi mashi aiki. Dole sai an san ka ƙware, ka iya, za ka iya abun sannan a ɗauka a baka. To amma masu irin wannan magana ya kamata su koma su tambayi shi tsohon gwamna cewa wani alheri shi mai girma sanata ya yi mashi har ya dubi cewa bari ya ƙila kwatanta saka mashi da wani alheri shi ma. Ba zan manta ba, duk gwagwarmayar nan da aka yi, shi mai girma tsohon gwamna ya sani, duk da yake suna ƙaryatawa, amma kowa sani a Zamfara da Najeriya baki ɗaya cewa wannan gwagwarmaya da shi distinguished Sanata Kabiru Marafa ita ce ta kawo shi a wannan kujera ta gwamna da yake da har sai sanadiyar yanzu ma ake duban shi a wani a Najeriya. Domin ba don wannan kujerar ba, kusan da yanzu ma an manta da tarihin shi a siyasar Najeriya.
Lokacin da wannan abin ya faru, shi Sanata Kabiru Marafa baki kawai gare shi, shi ya sanya aka fi sanin shi, amma waɗanda suka yi aikin daban suke, ba kamar ma shi ba shi ba ne ba, shi kawai magana ce ake ji yana hita kafafen yaɗa labarai yana yi, shine suke zargin cewa kamar shi ya sanya mutane suke ganin cewa shine ya shige gaba aka yi wannan.
To su kuma zaɓen shi da ya ci na sanata kusan so biyu, su kuma me yasa aka zaɓe shi? Ai ina ga cancanta ce, Malam Abdullahi. Don haka magana wani ya ce wai baki ne ko wani wane ne, ai dama kowa yana da hanyar shi wanda yake bi ta ganin Ya jawo mutane domin su sai da hajar da ya ɗauko talla. Sannan bari in koma, su ba suna manta tarihi ne. A mai girma Sanata Kabiru Marafa, lokacin da ya takara a jam'iyyar PDP, lokacin da muna tare da tsohon gona Mamuda Aliyu Shinkafi, da suka hada mashi tiket na takarar sanata a can, ya dawo ce ya ayyana cewa zai fice daga jam'iyyar. Su wa'ancan lokacin, tsohon gwamna Abdulaziz Yari da tsohon gwamna Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, su ne suka iske shi a maza a garin shi na 'yan dotan daji har ƙuryar ɗakin shi, kuma suka roƙe shi suka ce suna son ya shigo wannan jam'iyya tasu, su haɗa kai, kowa ya zo da jama'a shi, domin suna ganin in aka yi haka za a ci nasara. To sai ka tambaye su me yasa suka je suka iske shi suka nemi wannan alfarmar daga wurin shi.
A cikin kalaman shi Sanata Kabiru Marafa ya yi magana cewa, ko kuma ya barazana cewa yana iya yi ma Bola Ahmed Tinubu asarar ƙuri'a miliyan 1 kuma sama da haka a zaɓe mai zuwa. A me ya taka ne yake waɗannan maganganu watakila?
Ai ya ma rage ƙuri'u kai Malam Abdullahi, ya rage ƙuri'u, saboda yanzu ina faɗa maka kawai mazaɓa guda ya ba APC ƙuri'a 5,158. To sai ka ɗauka mutum ne wannan wanda ya wakilci Central Zone na watan Zamfara ta Tsakiya a jihar Zamfara. Sannan kuma kowa ya babu wani mutum a Najeriya wanda yake bin kadin siyasar Najeriya wanda zaka ce bai san Sanata Kabiru Marafa. Waɗanda suke wannan magana, Malam Abdullahi, tun daga lokacin da Sanata Marafa ya ayyana ficewar shi daga jam'iyyar APC, a cikin jam'iyyar APC kawai na Zamfara da Najeriya, inda su sun ji waɗanda suke buga mashi waya kuma suna ba shi goyon baya, kuma su ma sun ba shi tabbacin cewa suna nan tahi, wallahi duk wannan magana da ba su yi ta ba. Malam Abdullahi, na ji hirarka da kai da AA Ƙaura. Watan na farko dai ina mashi godiya, ina so in mashi godiya akan abu biyu. Na farko, ya faɗi kowane ne Sanata Kabiru Marafa, ya faɗi irin yadda yake da kima da amana a gidan siyasa, kuma ya ce ba macin amana ba ne, babu inda aka same shi da cin amana, kuma mutum ne mai gaskiya. Muna kuma godiya gare shi akan wannan a yabo da ya ma distinguished Sanata Kabiru Marafa. Na biyu, ya ce ya yi magana, ya ce yana murna, suna jin daɗi akan shi mai girma sanata ya fice daga jam'iyyar APC. To abin da ya manta, ya kamata ya duba kafafe na watsa wannan na social media ko na sadarwa na zamani. Zai ga inda su magoya bayan shi Sanata Kabiru Marafan suke yin salloli, addu'o'i da karatu na Alkur'ani da walima na jin daɗi cewa Allah ya hitar da mai gidansu daga cikin wannan masifa ta jam'iyyar APC, wanda 'yan Najeriya ke kallanta a matsayin wata guba wadda ta hana su walwala, ta hana su noma, ta hana su jin daɗin rayuwa, ta hana su kiwo, ta hana musu zaman lahiya. Suka yi murna, suka ji daɗi. To shi ma muna godiya gare shi da ya taya mu wannan murna ɗin. Sannan cikin magana shi kuma ina so in koma cikin magana shi Malam Abdullahi. Ya ce kuɗin ma da aka ba shi distinguished Sanata Kabiru Marafa bai ba kowa ba. To ya kamata ya koma waɗanda suka gaya mashi maganan nan ya tambaye su kahin ya yanke wannan hukunci. Malam Abdullahi, wannan magana.
Idan ka fahimci maganganun shi Anas Kaura, shi ma ya ce kamar shi ma zonal coordinator ne, ya kamata idan har an ba da shi ma ya kamata a bashi wani abu, kuma ya ikirarin cewa kamar ba a bashi ko sisi ba.
Malam Abdullahi, nan zan je maka ai. Shi AA Ƙaura ya sani, ni na sani, kwamitin mu guda da ni da shi. Shi yana nan ba na kwamitin, akwai Abdullahi Spiro wanda yake tsohon kwamishina ne na Agric, ni ina sakataren wannan kwamiti. Kwamitin mu guda da ni da shi, kuma an ba mu kuɗi na wannan, kamar yadda ya ce shi zonal da an ba mu kuɗi da ni da shi da wannan kwamitin. Kuma ya kawo ƙungiyoyi da yawa waɗanda ni da hannuna na ɗauki kuɗi na miƙa ma AA Ƙaura. Don haka wannan magana kawai shaci faɗi ne. Sun ga cewa shi Sanata Marafa bai da wani abu da za ka ɓata shi, bai da wani abu da za ka iya nuna ma duniya domin a tsane shi ko a ƙyamace shi, kamar yadda su masu gidan shi suke. Shi ne aka ƙirƙiri wannan domin ɓata mashi suna. Malam Abdullahi, shi ya sani, ni na sani, an ba shi kuɗi kuma ni na ba shi hannuna da nashi, domin ni ne sakataren kwamitin da yake ciki.
Shi memba ne. Kuma wannan kwamitin gaba ɗaya, Sanata Marafa, wannan kwamiti da aka yi, shi yana wurin. Tsohon gwamna Abdulaziz Yari yana wurin. Shi ma tsohon gwamna Mai Matawalle yana wurin. Tsohon gwamna Ahmed Sani Yariman Bakura yana wurin. Tsohon gwamna Mahmudu Aliyu Shinkafi yana wurin. Sannan akwai gabdan ƙaura wanda suke ce ma ciyaman na ɓangaren shi Abdulaziz Yari. Akwai kuma ciyaman wanda shi ɓangaren shi mai girma tsohon gona Matawallen Maradun. Haka aka kira su, aka hidda budget, kuma aka ɗauki kuɗin nan aka ba kwamitin ƙarƙashin jagorancin Dambo, tsohon kwamishina na ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Zamfara. Duk wanda ya anshi kuɗi, hannun shi, hannun Dambo ya anshi wannan kuɗi. Wannan subcommittee, shi ƙaura ya yi tsururu, ƙaura ya yi tsururu a ce Marafa na zaune wai shi ke ɗauka kuɗi wai yana rarraba na kamfen. Ai bai kai wannan matsayin ba. Sanata Kabiru Marafa ya wuce haka cewa wai ya zauna shi yana raba ma mutane kuɗi. Amma ya kamata ya je tambayi shi tsohon gona Abdulaziz Yari, shi kuma kuɗin da aka bashi waye ba. Akwai former commissioner na shi gwamnatin Matawalle, Abdullahi Abubakar Abdullahi Tsafe, Makaman Tsafe, shi ne chairman na wannan kwamiti na Central Zone. Tun da aka fara harkar nan babu wanda ya kira shi ya ce mashi zo ka ji, ko kuma ga wani abu ka je ka ga mutanen nan. Aka bar shi da kwamitocin nan, shi ya riƙa amfani da kuɗin shi yana abu har ya hasala ya wushi, ya je iska gwamna ya ce, mai girma gwamna, ka sa ni a matsayin zonal chairman na Central Zone na zaɓen nan, amma har yanzu ni ba a ma kira ni ba balle in san me ake ciki. Dan haka nan na sauka na aje wannan kujerai. Shi mai girma gwamna ya san an yi wannan a gidan sarkin Gusau. Mun je gidan sarkin Gusau, shi Makaman Tsafen ya zauna ya ce mashi, na sauka daga mukamin nan da ka bani kuma ga dalili. Ya ce ka yi hankuri, ko menene ka bari ni da kai mu yi, ka ƙyale su, kaka ƙara magana da wani. Don haka kaga shi su ne suka riƙe kuɗin, amma shi Sanata Marafa wa ya ba shi kuɗi? In an ba shi kuɗi sun san yadda ake yi, to an ba kuɗi baka kashe ba, don haka nan sun san hanyar da ake biya an shi kuɗi. Amma saboda su ɓata mashi suna ne, yadda su sunayensu suka lalace, to shi ne shi ma suke ƙoƙari su ma dole da ƙarfi, tunda ya nuna shi talakan Zamfara ya dame shi, bai da abin da yake so ya ga jihar Zamfara ta zauna lafiya, ba zai yarda a haɗa kai da shi ba a ci gaba da cin amanar al'ummar jihar Zamfara. Duba da halin da muke ciki na rashin tsaro, babu kasuwanni, ba mu iya noma, ba mu da aminci a gidajen mu alaji. Wannan jam'iyya ta APC ta jefa mu cikin masifa da bala'i, kuma dole ne mu hito mu ma duniya bayani domin su fahimci halin da muke ciki.
Amma da gaske ne shi Sanata Kabiru Marafa bai wuce ƙananan hukumomi uku ko huɗu ya je ba a lokacin yaƙin neman zaɓen Bola Ahmed Tinubu a shekarar 2023?
Malam Abdullahi Jali, ina son kai kaga ɗan jarida ne, to ka zama investigative journalist, ka bincika ka gani. Yanzu haka ga social media suna nan suna sa mashi local government by local government inda shi Sanata Marafa ya je. Ai ya ce wai billahi lazi la ilaha illa huwa, a nuna mashi inda Sanata Marafa ya sa riga ta Bola Ahmed Tinubu yana tallashi. Ga sunan, kai ma in muka gama wannan hirai zan tura maka inda ga al'ada duk wanda ya ɗauko tallar ɗan takara yana ɗaga hannun shi ya nuna ma duniya domin ya sayi abin da ya kawo, ya sai da abin da ya kawo a sayi. Ga inda shi mai girma sanata ya ɗaga hannun Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa, nan kuma ya ɗaga hannun Kashin Shattima mai girma vice president, ya ɗaga hannuwansu ya tallata su ga al'umma jihar Zamfara da arewacin Najeriya. Amma shi ya ƙaura ya zo nan wurin yana ta maganganu saboda yaro ne bai san harkar siyasa ba, kawai ana ba shi labari ne ya zo ya faɗi. Wannan duk labarin nake baka, ka je ka bincika su Malam Abdullahi, zaka iske gaskiya ne. Kuma murna da ya ce yana yi wai Sanata Marafa ya bar jam'iyyar APC, Malam Abdullahi Jali, kai mashi albishir, wallahi ya rage wuri. Wannan murna da yake in har ya abu to ya bari zai ga hawaye irin na siyasa ba da daɗewa ba, zai ga wannan aure da aka yi tsakanin Abdulaziz Yari da Matawalle, aure na siyasa, zai ga yanda zai ƙare tunda auren nan babu sadaki cikin shi, zai ga abin da zai faru, zai ga irin rigimar da ke cikinta, domin haɗaka ce wadda ba dan Allah aka yi ta ba, dan wata manufa, kuma in Allah ya yarda za a ga yadda za ta rushe, domin ba dan al'ummar jihar Zamfara suka yi wannan haɗakar ba.
An haɗa kai ne domin a ci gaba da zaluntar mu, ana cin amanar mu a jihar Zamfara.
An yi zargin cewa ainihin kamar shi Sanata Kabiru Marafa dama ya daɗe kamar yana ma jam'iyyar PDP aiki, shi ya sanya ma yanzu ya ayyana cewa kamar ya fice daga jam'iyyar APC. PDP za ku nuha ne ko ina kuka nuha a halin da ake ciki?
Malam Abdullahi Jani, ƙarya, duk wanda ya ce maka Marafa ya daɗe yana ma jam'iyyar zagon ƙasa, ƙarya ne. Ya dai daɗe yana bin haƙƙin shi da na mutanen shi a cikin jam'iyyar APC. Sannan kuma shi AA Ƙaura, ai na faɗa maka nan da kai da shi, na ji hirar da kuka yi da shi baya, inda yake yaba ma shi mai girma sanata a matsayin shi da ba bai cin amana ba, kuma babu inda aka same shi da antifati ko yi ma ita jam'iyyar zagon ƙasa. Shi ya faɗi nan gidan rediyon da kanshi, na ji shi, kuma ma wannan hirar da kuka yi da shi ta biyu ya ƙara maimaita haka nan. Kuma magana zuwa jam'iyyar PDP da ya yi, mai girma sanata ɗan Najeriya ne, kuma ɗan siyasa ne, kuma tsarin mulkin ƙasa da doka ta ƙasa ta ba shi dama ya ma'amala da kowa. Don haka nan shi yana da malam masallaci ne da ya ce ga inda za. Yau in distinguished Sanata Kabiru Marafa yanke shawara cewa zai shiga jam'iyyar PDP, babu wanda ya isa ya dakatar da shi, domin haƙƙin shi ne, babu kuma dokar ƙasa ta ba shi ‘yanci da dama na ma'amala da kowane mutum a Najeriya. Don haka nan ya jira, zai ga inda distinguished Sanata Marafa zai tafi, kuma tare da magoya bayan shi bi izinin Allah ta'ala. Amma ina son ka sani, Malam Abdullahi, alheri abin da ya kamata ka saka alheri da alheri. Duk wanda ya saka alheri da alheri zai ga alheri. In ka saka sheri da sheri, wallahi zaka ga sheri. Mai girma Sanata Kabiru Marafa alheri ya yi ma Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, domin mutumin nan ya faɗi zaɓe har ya tattara kayan shi ya wuce, ya wuce, ba bai san ma inda za shi ba. Kawai kotu ta ɗauko kujerar nan bisa ga gwagwarmaya irin wanda shi Sanata Marafa ya saba yi, aka dawo da shi, aka ce ka zo yau ka zama gwamna, kamar mawalki ya hau kujerar nan. Wanda jin daɗin haka ne fa Malam Abdullahi ya ce inda ana raba gwamnati biyu a ba mutum rabi, wallahi tallahi da ya raba gwamnatin shi biyu ya ba Sanata Marafa rabin rabi. To wane daɗi ya kai shi wannan har ya ayyana cewa da shi da iyalin shi har su koma ma Allah ba za su taɓa mantawa da Sanata Kabiru Marafa ba. To me ya kawo daɗi ya waɗi wannan yau? Kuma menene ya sa kuma yau duk inda Marafa ya ji inuwan Marafa sai sun bi ta sun take ta? Me ya zahi kuma mi Sanata Kabiru Marafa ya masu? Kawai dan ya ce a'a, a dawo a taimaki talaka, a dawo a ceci al'umma ga halin da suke ciki. Wannan rigima shi kenan, kuma shi ya yi kowa cin amfaninta, dan da wannan gwagwarmayar ne har aka yi 2019 abin da ya faru ya faru, ya hau kujerar gwamna. Bai kamata a ce yau suna saka ma sanata da irin wannan bala'in da suke bin shi da shi ba.
Abinda wasu 'yan jam'iyyar APC din suke magana shine rana ɗaya aka yi zaɓen su da shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisar tarayya, wato reps kenan, da kuma su sanatoci. Suna magana cewa idan har yana iya ci kan shi zaɓe, me ya hana cewa shi ya ci zaɓen sanata, alhali amma shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ci zaɓen shugaban ƙasa a jihar Zamfara, amma shi kuma yana sanata bai iya cin zaɓen shi ba?
Malam Abdullahi, na ji wannan magana da AA Ƙaura, ita ma tana cikin abin da nake so in yi magana da shi. To shi Matawalle ai shi ne Northwest Coordinator, shi mai girma ministan tsaro na yanzu. Shi ne shugaban cin zaɓen Bola Ahmed Tinubu a Northwest, jiha bakwai wata ƙunshi Kebbi, Sokoto, Zamfara, Kaduna, Kano, Jigawa. Amma Zamfara kawai aka ci da Jigawa, ba a ci jiha biyar ba. To ita wannan ita ko makaranta kake ka ci biyu cikin bakwai, ai fail ne, ka yi failing.
Amma dai ai ya ci jiha ta ko?
Matawalle ci jiha shi.
Eh, ai Zamfara tana daga cikin jihohin da Bola Ahmed
To ai shi ne ake maka magana. Shi dai wanda aka sani coordinator, ko ana so ko ba a so, shi za a ce ya jagoranci cin zaɓen Bola Ahmed Tinubu. Ko mutum na so ko bai so, dole sai ya faɗi cewa shi Sanata Marafa shi ne jagora na cin wannan zaɓe. Shi kuma cewa aka yi jagora na cin zaɓen Northwest. To kaga shi bai ci Northwest ba.
Shi kuma Sanata Marafa ya ci Zamfara. Ina son Malam Abdullahi ya gane wannan.
Amma shi kamar shi sanata din yana magana cewa ya fice daga cikin jam'iyyar APC ne, wasu na zargin cewa ko dan ba a bashi mukami ba, sai ya ce ƙwarai da gaske, tunda ai ya kamata a ce an bashi mukamin. Me zai hana idan dai dan ci gaban al'umma ake, ko ba a bashi mukami ba, ai zai ci gaba da hidimta ma al'umma ko?
To su waɗanda su suke to su sakko duk su aje mukamansu, sai su dawo da shi da shi suna ƙasa, sai su hidimta ma al'umma. Su sauka masu faɗin haka nan, Malam Abdullahi, duk su ajan kujerunsu su dawo gehe, sai su ci gaba da yi ma APC hidima tun da bauta ce.
Yanzu a taƙaice, tunda kun bar jam'iyyar APC, ina kuka nufa a siyasance?
Malam Abdullahi, kaga duk Marafa ya kashe wannan magana. Ya yi magana ma cewa shi AA Ƙaura ya ce wai za mu shiga PDP saboda shi Sanata Marafa wai takara yake so a bashi ta sanata. Shi sanata ya riga ya gama wannan magana, ya yi fira da 'yan jaridu ya ce masa ba zai yi takarar sanata ba. Babu abin da ya haɗa shi da ita. Kuma in ma a ce an ce mashi ya zo a bashi, ya ce mana sai dai ya ɗauki wani ya ba, ba dai shi ya yi ba. Kaga ba dan kashin kanshi yake yi ba. Wanda za a ce maka zo kai takarar sanata ya ce a'a, sai dai in ba da wani. To ai ta kashe waccan magana da suke magana cewa wai dan kanshi yake yi. Abin da ake magana, Malam Abdullahi, ita siyasan nan buɗe take. Shi AA Ƙaura ya magana ya ce Matawalle mai girma minista kuma tsohon gona na Zamfara ya ci zaɓe ɗaya, ya ci zaɓe biyu, ya ci zaɓe uku a matsayin shi na member House of Rep ko kuma ɗan majalisar wakilai mai wakiltar maza ƙananan hukumomin Bakura da Maradun. Mun yadda. To amma Malam Abdullahi, ana iya komawa wurin nan a nuna cewa ga abubuwan da ya a matsayin shi na da ya wakilce su. Su Sardauna da kaji ana magana, Malam Abdullahi, da su Tafawa Balewa. Su Zik ɗin da kaji ana ta magana. Yau har mutane ke son wani a kira shi Sardauna. Ba sunan ne ke burge mutane ba. A'a, wancan legacy, alheri da suka bari baya, shi ne yasa ake tuna su. To sai ya waɗi mana wannan duk maganganu da ya waɗi, ya yi ɗan majalisa, ya yi kaza, ya yi kaza. To dami dami za a je a iske a Bakura da Maradun waɗanda ya ma waɗannan al'umma. Amma ka zo Central Zone ɗaya bayan ɗaya, tun daga Tsafe, Maru, Bungudu, Gusau, wallahi tallahi mai girma, ina gaya maka Malam Abdullahi Jani, mai girma sanata, babu inda ba za ka je ka ɗauki hannunka ka dawo aiki ka ce wannan Sanata Kabiru Marafa ya yi shi ba na raya ƙasa. Babu wannan local government ɗin a Zamfara, sannan amin a Central Zone. Sannan kuma ɓangaren raya ɗan adam, gina ɗan adam, har yanzu ba ina magana wanda za a riƙa ɗaukar kuɗi a ce an shi baka je ka kashe ko ka ce wani an kashe maka zuciya, gobe ka dawo a ƙara maka, kana nan dai baka iya zuwa ko ina. Kai kullum ka koma bahwade, abinda kawai ya rage maka a sa maka jan riga a da malum malum irin ta fadawa. Haka ake so a ga mutane. Mutanen da ya dasa, ina tabbatar maka Malam Abdullahi, zan turo maka sunayen mutanen da kaɗan daga cikin waɗanda sanata yau ya gina a Najeriya, nan gaba kaɗan, nan da shekara 10 zuwa 15, wallahi su za ka ji ana magana a wannan ƙasar. Ina tabbatar maka da wannan, kuma zan turo maka su. Zan turo maka. Wurin taron mu ya yi bayani, ya ce rabon da ya sai riga ta sawa, ko ai sallah ya ce ya sai ragon layya, ko abincin gidan shi shi har ya mance, sai dai ya zo kawai a ce wane ya kawo, wallahi tallahi bai ma san shi ba. Waɗannan mutanen da ba ina ma magana waɗanda ake ba kuɗaɗe ana abin nan ba. Kuma shi mai girma Sanata Malam Abdullahi, ya kamata su riƙa yi ma mutane bayani. Shi ya Ƙaura ya ce wai sanata bai ba bai alheri, bai ba da kuɗi. Malam Abdullahi, to ya za a yi mutum ɗan kasuwa kuma wanda yake shiga ya nemo yadda irin wagga zuga da yake fama da ita, a ce kawai yana tara mutane ya Taraba masu kuɗi, ina ya gansu? Ai shi yasa kaga EFCC ba ta neman shi, shi yasa kaga ICPC ba ta neman shi. Amma shi masu gidajen shi baka ga inda ake fama ba. Yau a je gobe a koma, kullum waya da lauyoyi. Alhaji, shi Marafan ma ai cikinsu akwai wanda shi yayo belin shi.
Wallahi muna godiya ga Allah, Allah mun gode maka da ka nuna ma Marafa hanya, ka buɗe zuciyar shi, ka nuna mashi hanya, domin wancan haɗi da suke mashi gori wai ya faɗi zaɓe. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina maka rantsuwa da Allah Malam Abdullahi, wannan sulhun da ya je yayi da su shine ya ja mashi ya faɗi zaɓe. Da Sanata Marafa bai koma ya shirya da su suka yi sulhu ba, wallahi tallahi ko shi kaɗai ya tsaya bi izinin lahi ta'ala, birabbil izza, kuma malikal mulk shike da mulkin shike ba da, wallahi da an zaɓe shi ya ci zaɓen shi. Amma wannan sulhun da ya yi shi ya ja mashi baƙin jini ga mutane, suna ganin cewa ya koma ga mutanen da maƙiyansu ne, kuma ya koma tare da su ya ce ya shirya da su. Abinda su al'ummar Zamfara ba su gane ba, ya koma amma manufarsu daban, shi manufar shi daban, kuma ga ta yanzu ta bayyana. Maganar zaɓe, na biya maganar zaɓen ƙaura suna murna wai sun ci zaɓe. Malam Abdullahi, ka ce masu su koma su bincika result, sakamako zaɓe na 2023 na wannan Ƙauran Namoda South ɗin wanda aka yi kwanan nan, wanda suka je da ɗimbin jami'an tsaro suka sa riguna irin wanda ba su jin harbi na bindiga suka shiga karkarar, domin idan ba dan da wannan rigar ba da wannan jami'an tsaron duk cikinsu babu mai iya zuwa wannan karkarar. Malam Abdullahi, to su je su duba sakamakon, za su ga ƙuri'unsu ma raguwa suka yi, ba ƙaruwa suka yi ba, raguwa suka yi. Ita PDP da suka yi takara da ita ta ƙara samun ƙuri'u ma. Kuma Malam Abdullahi kakkamanta, ban san abin murna cikin wannan ba. Ya za a yi a ce a je ga mutanen da ba su noma, ba su kasuwa, ba kiwo, abin da za su ci suke nema, ka je kana ba su, ana zargin ana sayan ƙuri'a 250,000, 150, 250, kai har da mashin boza in ka gagara a baka mashin boza. Wani ma in aka ga abu mota ake rabawa sai a baka mota, in aka gane kana iya kawo runwa sai a baka mota. Malam Abdullahi, ya za a yi mutanen da ke cikin wannan bala'i ba za su yi irin wannan zaɓe ba? Amma duk da haka wasu su sun daure, sun daure suka jefa ma ita wannan jam'iyya ta PDP ƙuri'arsu domin su samu mahita. Amma kaga ana gamawa suka kwashe kowa suka tafi su Abuja.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.